Kamar yadda kuke ganin shi a cikin wannan hoto, shi ɗin an bayyana shi a matsayin ɗa ga shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, kamar yadda shafukan sada labarai suka yi ta watsawa a shafukan sada zumunta kamar yadda kuke gani, inda tuni mutane suka shiga sa mai albarka tare da yin addu'ar Ubangiji Allah ya sa ya yi hali irin na baban shi, inda a gefe guda waɗansu kuma suke ƙaryatawa, inda suke cewa sam wannan bai yi kama da Abdurrahman Tchiani ba, ko kuma ba ɗa ne ga Abdurrahman Tchiani ba, kamar yadda waɗansu suka rinƙa bayyanawa a shafukan sada zumunta. To sai dai kafafe da yawa, musamman ma na ƙasar Nijar, sun rawaito tare da tabbatar da cewar wannan ɗa ne ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. To sai dai har yanzu babu wani takamaimai labari da ya fito daga fadar gwamnatin ƙasar ko kuma waɗanda suke da alaƙa da shi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani na ƙaryata hakan ko kuma tabbatarwa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan hoto. Shin kuna ganin wannan ya yi kama da a ce ya zama ɗa ga shugaban ƙasa ta Nijar Abdurrahman Tchiani? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon cika alƙawura da suka ɗauka na alkhairi akan ƙasashenmu. Amin summa amin.